السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن زينب ابنة أم سلمة عن حبيبة عن أم حبيبة عن زينب بنت جحش أنها قالت تتي: استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم من نومه، منذ الله يا فركا daga baccinsa, wa huwa muhammarun wajhuhu, fuskarsa ta yi ja, wa huwa yaqulu, yana fadar cewa: la ilaha illallah, wailul lil arab min sharrin qad iktarab. La ilaha illallah, in ya fada sai kuma ya ce wailul lil arab min sharrin qad iktarab. Sa'an nan sai ce futiha al yawma min radmi ya'juja wa majuja wa aqada bi yadayhi ashara. Yace yau an huda ga katangan da Yajuja da Majuju suke nema suke fama su huda su fito, an huda wa aqada ashara, sai kankan gwargwadon yadda aka huda abin yadda aka huda sai nuna musu haka, an huda gwargwadon yadda aka huda ya nuna musu, mana suna nan suna fama su fito duniya, shikenan kuma ya gama lalacewa kenan. Allah ya kiyaye. Qalat Zainab, Zainab ya ce, qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, anahliku wa fina as-salihun, za mu halaka a cikin mu kuma akwai mutanen kirki, za a halakar da mu kuma akwai mutanen kirki a cikin mu. Qala idza kathura al-khabath, in barna ta yawa za a iya halakar da kowa ko da akwai mutanen kirki. Sa'an nan ranar lahira sai Allah ya tada kowa a cikin niyyarsa. An fahimta? Da shi yasa kada a yi sakaci har barna ta yi. Al-khabath ma ma'ana idza kathura al-khabath? Eh, idza kathura al-khabath wai me kenan? Menene barna? Me da me da me da menene barna? Eh, barna wannan kalma ce da ta ƙunshi abubuwa da yawa, tun daga mulki har kasuwanci har halin zamantakewan jama'a yau da kullum, da wasanni da kaɗe-kaɗe da raye-raye da meye da meye, duk suna cikin barna. To in suka yi yawa, in wannan barnar ta yawa, to za Allah zai iya halakar da kowa, ko da akwai bayan Allah na gari a ciki, sai Allah ya tashe su akan niyyar su ranar lahira. قال حدثنا راشد ابن سعيد الرملي قال حدثنا الوليد ابن مسلم عن الوليد ابن سليمان ابن أبي السائب عن علي بن يزيد عن القاسم أبي عبد الرحمن عن أبي أمامة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستكون فتن يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا إلا من أحياه الله بالعلم. Manzo Allah ya ce fitintinu za su kasance, Allah ya kiyaye. Mutum zai waye gari mumini, amma kan dare kan yamma ya kafirce, ya zamo da yamma yana mumini, kan gari ya waye ya kafirce, Allah ya kiyaye mu. Sai ce illa man ahyahu Allah bil ilmi, sai wanda Allah ya raya shi da ilimi. To wannan jumla illa man ahyahu Allah bil ilmi jumlan da'ifiya ce, amma hadisin sahihi ne. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو معاوية وأبي عن الأعمش عن شقيق عن حذيفة قال: كنا جلوسا عند عمر. سيدنا حذيفة يقول من كسر منا زوني وجه سيدنا عمر رضي الله عنه، فقال شي سيدنا عمر يتي: أيكم يحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ Cikin wane ne ya kiyaye hadisin manzon Allah da ya fada game da fitina?
Qala Huzaifatu faqultu ana. Huzaifa ya ce shi shine ya haddace, ana allazi hafiztu. Qala innaka lajari'un, ya ce lallai kai kana da ƙarfin hali, kana da jara'a. Qala, sai ce kaifa qala? Sai na Umar ce to me manzo Allah ya ce? Qala samituhu yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa fitnatur rajuli fi ahlihi wa waladihi wa jarihi tukaffiruha as-salatu was-siyamu was-sadaqa wal amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Yace fitinan mutum a cikin iyalansa da ‘ya'yansa da makotansa na rashin cika abubuwan da yake lalle ne a yi, an samu sakaci, an samu rashin kulawa, an samu islaifuka. Ya ce wa'annan fitintunun, sallah da azumi da sadaka da amur bil ma'rufi za su kankare wa'annan laifuffukan. Fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce laisa hadha uridu, ya ce ba wannan nake tambaya ba, ba wannan nake tambaya ba, irin wannan fitintunu da babu. Inna ma uridu allati tamuju kamawjil bahar, abin da nake son naje fitinar da take tunkudowa kamar yadda kumfan teku yake tunkudowa da ƙarfi. Fa qala ma laka walaha, sai ya ce me ya hada ka da ita wannan fitinar? Ina ba ka ba ta, me ya hada ka da ita? Ya amiral mu'minina, inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan, ai tsakaninka da wannan fitinan akwai ƙofa da aka kulle. Qala, sai Sayyidina Umar ya ce fa yuksaru albabu aw yuftah. To mun ji kofan an kulle, tsakanina da ita akwai ƙofa a kulle, ina ciki kenan ko ina ci ƙofar buɗe ta za a yi ko karya ta za a yi? Duk ƙofan da ka tura ka rufe za ka yi buɗe abinka, amma kofan da aka karya za a iya rufewa? Ba za ta rufu ba har abada. Kuma ke ya ce ƙofar buɗe ta za a yi ko karya ta za a yi? Qala la bal yuksar, ya ce a'a, ƙofar karya ta za a yi, balle ta za a yi da ƙarfi. Qala zaka ajdaru alla yughlaq, ya ce ai duk ƙofar da aka balle aka karya ba za a yi rufe ta ba kuma. Qulna li Huzaifa, sai muka ce ma Huzaifa, akana Umaru ya alamu man albab? Sai na Umar ya san wane ne ƙofar nan da aka kulle tsakanin shi da fitina? Qala na'am, ya ce eh ya sani. Kama ya alamu anna duna gadin laila, kaman yadda ya san kan gobe akwai dare, mana kan a ce gobe kaza ai sai dare ya zo. Tabbas Sayyidina Umar ya san wane ne babin. Inni haddathu hadithan laysa bil aghalid, ya ce ai na yi mishi hadisi da ba kuskure ba ne, ya san abin da na faɗa masa, ya san abin da ake faɗa. Fahibna an nas'alahu, sai ce sai muka ji kwarjinin mu tambaye shi yi muna bayani mu ma manil babu, wane ne ƙofar. Fa qulna li Masruq salhu, sai muka ce Masruq ka je ka tambayi Huzaifa wane ne ƙofar. Fasa'alahu, sai je tambayi su, qala Umar, ya ce ai Umar ne ƙofar. To kenan wannan fitinan da Sayyidina Umar shine ƙofar aka kulle, ya ce tsakaninka da wannan ƙofar, ai me ya hada ka da wannan fitina? Tsakaninka da wannan ƙofar akwai, tsakaninka da wannan fitinar akwai ƙofa. Sai ce ƙofar kulle, ƙofar an kulle ta, sai ce buɗe ta za a yi ko karya ta za a yi? Yace ai karya ta za a yi. Yace ai duk ƙofar da aka balle aka karya aka ba za a iya rufewa ba. To ma'ana tunda aka kashe Sayyidina Umar har ana da kasa fitintinu ke tashi, ta tashi nan ta yi sanyi talafa, ta tashi can ta yi sanyi talafa, ta haka za a ta yi har tashin alkiyama. Allah ya kiyaye. قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو معاوية وعبد الرحمن المحاربي ووكيع عن الأعمش عن زيد بن وهب عن عبد الرحمن بن عبد رب الكعبة قال انتهيت إلى عبد الله بن عمرو بن العاص، جناجي وجن عبد الله بن عمرو بن العاص، وهو جالس في ظل الكعبة، halin kasance yana zaune a cikin inuwan Ka'aba. Wannasu mujtami'una alaihi, ya ce mutane sun kewaye shi. Fasamituhu yaqulu, ya ce sai na ji shi yana fadar cewa baina nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safari, ce wani lokaci muna tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani bulaguro, wata tafiya, iz nazala manzilan, sai manzon Allah ya sauka wurin wani, aka yada zango, ya sauka wani masauki. Faminna man yadribu khiba'ahu, da aka yada zango aka sauka aka yi masauki a wajen, to wannan na kafa tanti, wannan na kula da dabbobi, Wannan kuma na gyara takobinsa, wannan kibiyarsa, kowa na aikin da ke gaban shi. Wa minna man yantasilu, man yantadilu, wanda ke gyara kibiyarsa. Wa minna man huwa fi jasharihi, a cikin mu kuma akwai wanda yake cikin dabbobinsa yana gyarawa. Izna da munadihi, sai manzon Allah, sai mai kiran manzon Allah ya kira, as-sala, as-salatu jami'a, fajtama'ana. Da ya ce as-salatu jami'a, sai muka hadu muka taru wajen. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi. Fa khatabana, yayi muna khutuba, yayi muna wa'azi. Fa qala, sai ya ce, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu ala ma ya'lamuhu khairan lahu. Yace ai babu wani annabi da ya gabata sai ya shirya, ya nuna ma al'ummansa abin da yake musu alkhairi, wa yunzirahum ma ya'lamuhu sharran lahum, ya kuma gargadar da su, ya tsoratar da su dangane da abin da ya san cewa sharri ne. Wa inna ummatakum hadhihi, ya ce al'umman ku, wannan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ju'ilat afiyatuha fi awwaliha, an sa lafiyarta da zaman lafiyarta a cikin farko. Wa inna akhirahum yusibuhum bala'un wa umurun tunkirunaha, ƙarshen wannan al'umma bala'ai da masifai marasa kyau za su faru, Allah ya kiyaye. Thumma taji'u fitanun, sa'an nan bayan haka fitintinu su zo, yuraqqiqu ba'daha ba'dan, wata fitinan sai ta sa a ga wata fitinan ta farko ai ba komai bace. Ana cikin masifa masifa, da wata fitinan ta zo sha ga ashe tana ta farko ma sauƙi ne, sauƙi ne, ba komai bace ba. Fa yaqulu al-mu'min, sai mumini ya ce, hadhihi muhlikati, thumma tankashifu. Saboda tsananin fitinan sai mumin ce, to wannan fitina ita ce za ta halakar da ni, halakata ta zo, lokacin tafiya yayi. Sa'an shi kuma Allah ya yaye wannan mas'alar, shi kuma wannan mas'alar ta tafi. Thumma taji'u fitnatun fa yaqulu al-mu'minu hadhihi muhlikati, thumma tankashifu. So biyu kenan za a yi haka. To sai ya ce, sai manzon Allah ce, faman sarrahu an yuzahzaha anin nari wa yadkhul aljanna faltudrikuhu mautatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Manzo Allah ce duk wanda ke son a nesa tashi daga barin wuta a shigar da shi aljanna, to ya bar mutuwarsa ta zo ta same shi. Wal ta'ati ila wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Duk wanda ke son a nesa tashi daga barin wuta a sashi aljanna, to mutuwarsa ta zo ta same shi yana cike da imani da Allah da ranar lahira. Ma'ana duk abin da zai faru, duk rigimar da za ta faru, duk fitinan da za ta faru, kar ta taba imani. In ta taba dukiya, in ta taba komai da sauƙi, amma har aka rasa imani, to komai ya gama lalacewa kenan. Duk abin da ake yi, masu ƙarfin duniya suke yi, su kawo wasanni, su kawo kade-kade, su kawo raye-raye, su kawo abin da za su shagalantar da mutane, duk abin da suke buƙata su raba ka da imani, shine abin da ya dame su. To shi kuma imanin da hannunka yake, su buge su yar, ina yake? A cikin zuciya yake, kuma zuciya ban da Allah ba mai mallakarsa, ba mai mallakar ta, ba mai mallakar zuciya. To abin da yake musu wahala kenan, a kawo wannan tsarin, a kawo wannan fitinar, a kawo wannan yayin, a kawo menene, a mara makarya baya, rashin gaskiya baya, duk waɗannan abubuwa so ake a raba ka da abin da ke cikin zuciyar naka. Saboda me? Sun ganka talaka, ba ka da komai, suna da, ba ka da abinci, ba ka da technology, ba ka da komai, amma so biyar suka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. To wannan yana kona, yana bakanta musu rai. Duk taron duniya za a yi shekara, sai da kai za ka je ka biya kuɗi, ka nemi visa, da wahala su ga an cika Makka. Duk masifar da za ta faru shekara mai zuwa ko shekara kamar ba ta faruwa ba, to yana kunan su, me ya faru, me yasa haka? Duk duniya ba inda ake taruwa haka, me ake ba su, me suke samu? Kuɗin su suke kashewa, su je su jirgi, su yi passport, su yi visa, su kashe kuɗi, su rabu da aikin su wata ɗaya, duk za su je sun cika Makka, sun cika Arafa a lokaci ɗaya. Waɗannan mutanen me ya same su? Jami lafiya ne kuwa? Duk abin da muka yi mun kasa raba su da waɗannan abubuwa. To manzo Allah ce duk abin da zai je ya dawo, Ka mutu kana cike da imaninka, kar kai sakaci imaninka ya rabu da ka rabu da imaninka, shine khasara. Duk abin da ka rasa, in baka rasa imaninka ba, wallahi baka yi khasara ba. Amma mutum ya rasa imaninsa, duk abin da ya mallaka yayi khasara. Faqad khasira khusranan mubinan, a'azana Allah min zalik. Waliyati ila an-nasi alladhi yuhibbu an ya'tu ilayhi, kai ma mutane abin da kake so su yi maka, a zauna lafiya, a kwantar da hankali. Wa man baya'a imaman fa a'tahu safaqata yaminihi, duk wanda ya mubaya'a da shugaba, wa samarata qalbihi, ka bashi hannu ka koyi mubaya'a. To yanzu ba mubaya'a da hannu, da me ake baya? Da kuri'a ake yi. Ka saka masa kuri'a, ka zaɓe shi, sa'an nan da zuciyarka kuma ka ce mishi kana son shi. Falyuti'hu mastata'a, to kai masa biyayya gwargwadon abin da zaka iya. Fa in jaa akhar yunazi'uhu fadribu unkal akhari. In kuna zaune akan haka ai mubaya'a, wannan shine imamul muslimina, wani ya zo shi ma zai jayayya ce shi ma yana so, manzo Allah ce to a kashe na fadribu unkal akhar, wanda ya zo zai tada fitinan a kashe shi, shikenan an gama. Qala fa adkhaltu ra'si min bainin nas fa qultu, ya ce shi na kusa kaina a cikin tsakanin jama'a, sai na ce an shuduka Allah, na gama ka da Allah, anta samita hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai kaji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala fa ashara bi yadihi ila udhunayhi, sai ya ɗauki hannayensa ya nuna na ji ne da kunne na wannan. Fa qala sami'tuhu sami'atu udhunaya wa wa'ahu qalbi, ya ce kunnaye na sun ji, zuciyata kuma ta riƙe. Ai an ji nasihan da manzon Allah ya bayar ko, duk abin da zai je ya dawo kar a raba ka da imaninka, shine ribar rayuwar. Har kai sakaci aka raba ka da imaninka, to shikenan kayi hasara, duk abin da ka mallaka a duniya kuma ya zama hasara kenan. Allah ya kiyaye. Babu tasabbutu fil fitna, babin da ya zo na aita ka tsantsan a cikin fitina ko. قال حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن الصباح قال حدثنا عبد العزيز ابن أبي حازم قال حدثني أبي عن عمارة بن حزم عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي كيف بكم وبزمان يوشك أن يأتي، يا ذاك زمو أتكن ونزامن دا يا كسزوا، يغربل الناس فيه غربلا، za a yi ma mutane tankade da rairaya, a girgiza su, a san waye ke da imani mai ƙarfi. Wa tabqa husalatun minan nas, a ɗauke duk masu imani masu ƙarfi masu mai sai saura husalatun minan nas, dussa, abin da ba shi da amfani, mutane wanda ba su da ilimi, ba su da imani, ba su ba kowan kowa ba, su za su saura a cikin jama'a, su za zo ana bi, su za zo su daga nan za a je a rasa imani kenan. Kad marjat uhuduhum wa amanatuhum, ai alkawarinsu da amanarsu duk sun lalace, ba alkawari ba amana. Fahtalafu, she suka samu saɓani, suka yi saɓani da juna. Wa kanu hakaza, manzo Allah ya nuna da hannunsa, da kuwa haka suke, haka suke daure tsintsiya madaurin ki ɗaya. Wa shabbaka baina asabihi, qalu kaifa bina ya rasulullahi idza kana zalik, suka ce to ya manzo Allah, muka samu kanmu a wannan lokaci, ya za mu yi? Qala ta'khuduna ma ta'rifuna wa tad'una ma tunkiruna, abin da ka sani tabbas mai kyau ne ka ɗauka, abin da ba mai kyau ba ne ka bar shi, ko da akwai shubha a ciki. Wa tuqbiluna ala khassatikum, ka tsaya ka kiyaye kanka da iyalanka. Wa tadharuna amra awamakum, ma'ana ku anfusakum wa ahlikum naran kenan. قال حدثنا أحمد بن عبد قال حدثنا حماد بن زيد عن أبي عمران الجوني عن المشعث ابن طريف عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أنت يا أبا ذر وموتا يصيب الناس؟ يا أبو ذر, يا ذاك كسانce lokacin da mutuwa za ta zo tana kashe mutane saboda tsananin mutuwa, mace-mace da ake yi, hatta yuqawwama albaitu birrasif, ar-rasif wal qabr. Mutuwa za ta yi yawa, an gina manya-manyan gidaje masu tsada, to ba kowa ci, ba wanda za su zauna a ciki, har a zo kiman gidan da aka gina shi da miliyoyi ya zo ana kiman farashin shi ya sauka, ya zama kamar farashin kabari.
Kana son ma ka ba da gidan ka samu kabarin da zaka zauna a ciki, tunda gidan kuma yanzu ba wajen zama ba ne, tafiya ake yi, kashe kashe, ana ta mutuwa. Gidaje na da tsada ne, ana zaune lafiya, amma ana mutuwa gudu ake a bar gidajen ma don asira da kai, har a zo farashin gida ya sauka, benaye manya su sauka su zama kamar farashin kabari. Kabari nawa ne? Waye ke buƙata? Waye zai sai kabari? Qultu ma khara Allah li wa rasuluhu. Sai Abu Zar ce abin da Allah da manzansa suka zaban min. Aw qala Allah wa rasuluhu a'lam, sai ce Allah da manzansa su suka sani. Qala, ya ce tasabbar, tasbir, kai haƙuri, ka ƙara haƙuri. Qala kaifa anta waju'an yusibu an-nasa hatta ta'tiya masjidaka fala tastati'a an tarji'a ila firashik. Yace yaya zaka kasance lokacin da yunwa za ta yi tsanani, da ƙyar zaka fito ka zo masallaci, ba za ka yi komawa gida ba saboda tsananin yunwa. Wala tastati an taquma min firashika ila masjidika, kuma yanzu ma yunwar ta kai ba za ka iya tashi daga shimfiɗarka ba ka je masallaci. Qala qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, ya ce Allah da manzansa su suka sani. Aw ma khara Allahu li wa rasuluhu. Qala, sai manzon Allah ya ce mishi alayka bil iffa. Ma ma'ana alayka bil iffa? Ga mace mace, ga yunwa, ga talauci, amma manzo Allah ce alayka bil iffa. Wai me kenan? Ma'ana yunwan kanta sa ka je ka fada cikin me? Ka fitina kanta sa ka je ka yi me? Ma'ana ka kame kanka, ka ci halal, ka yi haƙuri da ka yi haƙuri, ba haƙuri ba, ka ƙara haƙuri, ka jure. An gani ko? Abinda manzo Allah nasiha ne, abin da ya shirye da mu zuwa gare shi kenan. Thumma qala kaifa anta wa qatlan yusibu an-nasa hatta tughraka hijaratu zaiti bid-dam. Ya Aba Zarr, ya halinka zai kasance saboda kashe-kashe da za a yi ta yi har a je a ma'ana hijaratu zaiti wani wuri ne a cikin Madina, bakin wajen baki ne saboda duwatsu ne suka ƙone. Za a yi kashe-kashe har a jika wajen da jini, wajen ya zama jajir kamar an manta da bakin da ke wajen. Qultu ma khara Allahu li wa rasuluhu. Qala ilhaq biman anta minhu. Yace to maza maza sai ka je ka shiga cikin jama'an da kake, jama'arka, danginka, iyalanka, wanda zaka shiga ka ku anfusakum gidan wa ahlikum nara. Qala qultu ya rasulullah, sai ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, afala akhudhu bi sayfi fa adribu bihi man fa'ala zalik? Bazan zare takobi na naje waɗanda suke wannan nima na kashe su ba. Qala sharakta alqauma idhan, kai musharaka da su. Sharakta alqauma idhan, kai musharaka da su, in abin da suka yi alheri ne kai alheri, in sharri ne kai me. Walakin udkhul baitak, ka shiga gidanka. Qultu ya rasulullah, fa in dukhila baiti, in aka biyo ni har cikin gidana kuma fa? Qala in khashita an yabharaka shu'a'u sayf fa alqi tarafa rida'ika ala wajhika. In kana jin tsoro kar kyallin takobi ya tsoratar da kai, ka ɗauki riganka ka rufe fuskarka baka gani. Fayabu'a bi ismihi wa ismika, wanda ya zo ya kashe ka ya ba'a bi ismihi wa ismika, fayakunu min ashabin nar, sai shi ya zamo min ashabin nar. Amma kai ma in ka daga takobinka, idzal takal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar, a'adana Allah min zalika al fitna. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عوف عن الحسن قال حدثنا أسيد ابن المتشمس قال حدثنا أبو موسى قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم فدامنا يتي إن بين يدي الساعة لهرجا. Manzo Allah ce ai tsakanin tashin kafin tashin alkiyama akwai haraj, haraj. Qala qultu ya rasulullah mal haraj? Yana ce ya manzo Allah menene al haraj? Al haraj qala al qatl, kashe kashe, zubda jini, kisan kai. Fa qala ba'd al muslimina ya rasulullah, sai wani ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inna naqtulu al'ana fil ami al-wahid min al-mushrikin kaza wa kaza. Ya manzo Allah, Yanzu ga mu da ƙarfi, a shekara muna kashe mushrikai guda kaza kaza kaza, yaushe za a ce kuma zo a kashe mu? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: laysa biqatl al mushrikina, ai ba kashe kashe tsakanin mushrikai ne da musulmi nake nufi ba, walakin yaqtulu ba'dukum ba'da, sashin ku zai kashe sashi, hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa ibn ammihi wa za qarabatihi, har mutum ya kashe makocinsa, ya kashe dan baffansa, ya kashe danginsa. Fa qala ba'd al-qaumi, she wa'ansu suka ce: ya Rasulullahi, wa ma'ana uquluna? Ya manzo Allah, muna cikin hankali mu ko muna da hankali ko lokacin zalika al-yawm? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la, ya ce a a, tunza'u qulu akthar zalika zaman, ai za a cire hankulan mutane, mafi yawancin mutane a wannan lokacin. Wa yakhlufu lahu haba'un minan nasi la uqula lahum. Alhaba kurar taga kenan, abin da ba shi da amfani, sai waɗanda ba su da amfani su za su saura. Ma'ana an cire hankulan mutane duk baki ɗaya na ƙwarai ba, sai waɗanda mutane waɗanda za su shaura ba su da hankali, shine a kashe wannan, a kashe wannan, a kashe wannan. Aka ce mutum zai kashe makocinsa, zai kashe dan baffansa, zai kashe kawunsa, zai kashe danginsa. Ya ce muna da hankali kuwa? Ya ce a ba ku da hankali, an cire hankali. Abinda zai sauro shi ne waɗanda ba su da hankali, su ne za su yi wannan. Sun maƙalar Ash'ari: wa aimullahi inni la'azunnuha mudrikati wa iyyakum. Al'ash'ari ya ce wallahi ina tsammanin wannan zamanin zai riske ni da ku, zai riske mu. Wa aimullahi mali wa lakum minha makhrajun. Yace wallahi ni da ku duka ba mu da mafita. In adrakatna fi ma ahida ilaina nabiyuna, in wannan zamani ya riske mu dangane da abin da manzon Allah ya faɗa mana, illa an nakhruja kama dakhalna fiha, sai dai mu shiga mu fita kamar yadda muka shiga ci, kada mu yi wata fitina, kada mu kashe kowa, yadda muka shiga haka za mu fita. To shine tsira kenan, Allah ya kiyaye.
Karamkallah, wani lokacin sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu cewa kaza zai same ku, tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin yana da nisa, kila su ba sa, amma su yake ɗora su ko suna cewa.
Bai ce kaza zai same ka ba ko ki ba, zai same ku ɗan musulmai kenan, ko yanzu ko zuwa ƙarshen zamani. Ma'ana abin da ya samu na ƙarshe ɗin ya shafi na farko, saboda muminai duk al-muslimu akhul muslim. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا عبد الله بن عبيد مؤذن مسجد هردان قال حدثتني أديسة بنت أهبان قالت لما جاء علي بن أبي طالب ها هنا البصرة. Yace da fitina ta fitina, Ali dan Abi Talib ya zo Basra, dakhala ala abi, sai shiga ya zo wajen ubanta mahaifinta, fa qala: ya Aba Muslim, ya ce ya kai Abu Muslim, ala tu'inuni ala haula'i alqawm? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali ibn Abi Talib ya zo yana ba za ka taimaka min ba akan waɗannan khawarijawa wanda suka yi tawaye, ga fitintunu sun zo ana kashe-kashe, kamara min baya mana, ka taimaka min, ka zo ka shiga cikin sahuna. Sayyidina Ali kenan ko? Qala bala, ya ce eh, zan ko taimaka maka. Qala fada'a jariyatan lahu fa qala, she kira yariyar da take masa aiki, ya ce ya jariya akhriji sayfi, je kike ɗauko min takobi na kan sakali na. Qala fa akhrajatu, sai ta je ta ɗauko takobin, fa salla minhu qadra shibrin fa idza huwa khashabun. Ce kaga takobin ko? Sai ya zare takobin, sai Sayyidina Ali ya ga rabin takobin katako ne, ba ƙarfe ba ne. Ya zare, ya ga takobin, ya ce takobi ne na katako ba na ƙarfe ba ne, mana wannan ba takobin yaki ba ne, na barazana ne, ba zan riƙa takobin yaki ba in shiga fitina, don manzon Allah ce in ka zare takobin ka kashe su faqad sharakta ko. Faqala, sai ce inna khalili wabna ammika ahida ilayya, ya ce masoyina da kuma dan baffanka kai aliwanka, manzon Allah ya bani labari, ya ce min idza kanat alfitnatu bayna almuslimina fa attakhidhu sayfan min khashab. Yace manzon Allah ne ya faɗa min in fitina ta tashi tsakanin musulmai na je na roki takobi na katako. Me kenan ma'ana, me kenan?
Ba za mai takobin katako zai shiga cikin yaki? Ba zai shiga cikin yaki. Fa in shi ta kharajtu ma'ak, in ka gada, in kana so sai in fito mu tafi da kai da takobin katako. Na fito mu tafi. Fa qala la hajata li fika wala fi sayfika, ba ni da bukatan ka da kai da takobinka, duk ku bar ku ƙyale ni. قال حدثنا عمران بن موسى. سيدنا علي ba matsalolin, ba fitinan da bai gani ba. Tawaye aka yi masu ne khawarijawa kenan, tawaye aka yi mishi. Shi kuma fitina ce tun daga ranar na sulhu Hudaybiya, manzon Allah ya bashi labari. Don Sayyidina Ali shine sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo yana rubutawa, ka rubuta haza ma ta'ahada bi kaza kaza Muhammadun Rasulullah kaza kaza kaza. Shi su Abu Sufyan suka ce mun yadda kai manzon Allah ne, za mu yake ka. Ka ce Muhammad ibn Abdullahi. Shi Sayyidina Ali ce shi ba zai shafe Rasulullahi ba, tunda ya rubuta ba zai shafe ba, ko me zai faru? Shi manzo Allah ya shafe, sai rubuta Muhammad ibn Abdullahi. Sa'an sai ce satu samu mithlaha fataqbal, satu samu mithlaha fataqbal, zaka zo ka samu kanka cikin irin wannan matsayin kuma ka yadda. Shine zamanin manzo Allah ya wuce, sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, zamanin Aliyu da aka je fitina ta tashi, aka yi fitina, aka ce to a zo dai a yi sulhu. Shi Sayyidina Ali aka rubuta haza kaza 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 Aliyu amirul mu'minina. Abu Sufyan ya ce in mun yadda kai amirul mu'minina za mu ja da kai, ka ce Ali ibn Abi Talib. Shi ya ce sallallahu alaihi sallallahu alaihi sallallahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam satu samu mithlaha fataqbal. Bayan shekaru nawa? Bayan manzon Allah, bayan sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar, sayyidina Usmana, shekaru nawa kenan? Me 30? 46. Me? 20 da nawa? Bayan sulhu Hudaybiya da yaushe manzo Allah ya bar duniya? Bayan sulhu Hudaybiya da shekara nawa manzo Allah ya bar duniya? Sayyidina Abubakar ya shekara nawa? Sayyidina Umar ya shekara nawa? 10. Sayyidina Usman 12. To Sayyidina Aliyu, to da mas'alar ta zo sai tuna shekaru 20 da wani abu manzon Allah ya faɗi wannan magana, ya ce sallallahu alaika wa ala alihi. Sai da ya manta, a ai ba ma ya manta ba ne, ba a ma fahimci mai manzon Allah ke nufi ba ne. Satu samu mislaha fataqbal, ya za su fahimci wannan? A lokacin wa yake tunanin za a zo a samu Sayyidina Aliyu da Muawiya ana fada? Ba wanda ya taba tunanin wannan. To Sayyidina Aliyu haka ya ta fama da wanda suka yi tawaye, aka yi masa tawaye, har ya zo yana neman gudunmuwa daga wani, ka zo ka taimaka mini mana wayannan. Sai ce to kaga takobi na, kaga takobi na, kan sakali na, takobi na itace ne, katako ne, abin da manzo Allah ya faɗa min kenan na yi. In zo mu je, ce ba na buƙatar ka da kai da takobin ka, za ku me za ku yi min amfani, me za ku yi min? قال حدثنا عمران بن موسى الليثي قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد قال حدثنا محمد بن جحادة عن عبد الرحمن بن ثروان عن هذيل بن شرحبيل عن أبي موسى الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بين يدي الساعة فتنا كقطع الليل المظلم. منذ الله شيء أي كافين أتاشي الكيامة akwai fitintinu kamar yankin duhun dare ne. Yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira. Mutum zai wayi gari mumini, kan yamma ya kafirci. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Ya gan shi kuma da yamma gashi nan mumini, amma kan a wayi gari ya kafirci. Alqa'idu fiha khairun min alqa'im. Wannan fitinan wanda ke zaune a cikin ta yafi alkhairi da wanda ke tsaye. Wanda ke zaune ai ba alaman cewa yana kai kawo a ciki ko, yafi wanda ke tsaye, wanda ke tsaye yafi fitina. Wal qa'imu fiha khairun min al mashi, wanda ke tsaye, yanda ke tsaye baya tafiya yafi alkhairi da wanda ke tafiya. Wal mashi fiha khairun min as-sa'i, wanda kuma ke tafiyarsa a hankali yafi alkhairi, yafi sauƙi, yafi sassauci da wanda ke kai kawo yana gudu. Fakasiru qisiyakum wa qati'u awtarakum, Kowa ya je kakkarya takobinku da bakanku da kibiyanku da mai, duk kowa ya je kakkarya. Wadribu bi suyufikum alhijara, takubbanku kuma ku je ku sassare duwatsu da shi, har mana ku je ku lalata takobin. Takobi na da kaifi, kaje ka sassare dutse da shi sai ya me? Ya lalace, sai ya dakushe. Fa in dakhala ala ahadikum falyakun khayra ibn adama, in aka biyo ɗayan ku a cikin gida ya zamo khayra ka khayr ibn adama, iz qarraba qurbanan fataqabbala min ahadihima wa lam wa qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Ba haka ba ne ba, amma la in basatta ilayya duka litaktulani ma ana bibasitin yadiya liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة عن ثابت أو علي بن زيد بن جدعان شك أبو بكر عن أبي بردة قال دخلت على محمد بن مسلمة فقال سيتي إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي إنها ستكون فتنة وفرقة واختلاف، تبس za a samu fitintinu da rarrabuwa da kuma saɓani. Fa'iza kana kazalika fa'ati bi saifika uhudan fadribhu hatta yanqati. In kaga musulmai sun samu kansu a haka, ka ɗauki takobinka ka je ka lalata shi akan dutsen Uhud, ka sassare dutsen Uhud, sai takobin ya dakushe, to baka da ba za ka yi kashe mutum ba kenan. Sun majalis fi baitika hatta ta'atiyaka yadun khati'a, ka je ka yi zamanka a gidanka har wani ya zo mai kuskure ya kashe ka, aw maniyatun qadiya, ko kana zai almaniya almaut, ko kana zai mutuwa ta ajalinka, ko an in koma ko a kashe ka ko ba a kashe ka ban ajalin kai me zaka yi? Ai zaka mutu kenan ko. Faqad waqa'at, ya ce wa tabbas wannan abin ya faru. Wa fa'altu ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai na yi abin da manzon Allah ya ce na yi.
Ana kalmar da manzo Allah ya ce yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi.
Eh?
Kalmar da manzo Allah ya faɗa cewa mutum zai waye gari yana mu'mini, kafin yammaci ya zama kafiri.
Eh.
Wannan bayanin tsananin fitina ne zai sa mutum ya yarda ko kuma wani abu?
Eh?
Tsananin fitina ce zai sa mutum har ya yarda?
Yace ya bi'u dinahu bi dunyahu aw bi dunya ghairi. Eh? Matsalar rayuwa? Eh, ya bi'u dinahu bi dunya ghairi. Eh? A'a, wanda ya je kafa, yana so ya kafa gwamnati, yasa ka je ka kashe mutum fa. Kai ne zaka hau kujerar? Waye zai hau? Kai kuma ka kashe mutum saboda duniyan wani? Ka sayar da lahiranka saboda duniyan wani? Tafiya? Hasara tafiyawa a nan ku? Ai, wani babi muke ciki yanzu? Kitabun me muke ciki? Kitabul fitan ne. Aka ce maka fitina shikenan, babu wata sai addu'a. Sai roƙon Allah kawai. Sayyidina Ali shi ko ya zo yana neman gudunmuwa? Eh? Gadanga sarkin yaki? Eh? Bana jinka. Babu izal taqal muslimani bi sayfayhima. Babi in musulmai biyu suka hadu da takobi, wannan zare takobi, wannan zare takobi, za su kashe wannan, zai wannan ya samu wannan zai kashe shi, wannan ya samu wannan zai kashe shi. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مبارك ابن سحيم عن عبد العزيز ابن صهيب عن انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلمين التقيا بأسيافهما إلا كان القاتل والمقتول في النار. Musulmai biyu kowa ya zara takobi, da wanda ya kisa da wanda aka kashe duk za su shiga wuta. قال حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا يزيد بن هارون عن سليمان التيمي وسعيد ابن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن عن أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار.
Qalu ya Rasulullah, hadha alqatilu, fama balul maqtul? Ya manzo Allah, wannan shi ya kisan kai yayi, to wanda aka kashe kuma me yasa zai shiga wuta? Qala innahu arada qatl sahibihi, ai shi ma ya zare takobin ne don ya kashe dan uwansa musulmi. Qala haddathana Muhammad ibn Bashar qala haddathana Muhammad ibn Ja'far qala haddathana Shu'ba an Mansur an Rabi'i ibn Hirash عن أبي بكرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا المسلمان حمل أحدهما على أخيه السلاح فهما على جرف جهنم. Musulmai guda biyu suka doki takobi, to suna gefe, suna bakin wutan jahannama. Fa idza qatala ahaduhuma sahibahu dakhalaha jami'an. Lokacin da suka zare takobi suna bakin wutan jahannama, ba su shiga ba tukun. In ɗaya kashe ɗaya, to za su shiga wutan jahannama. Allah ya kiyaye. قال حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مروان ابن معاوية عن عبد الحكم السدوسي قال حدثنا شهر بن حوشب عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من شر الناس منزلة عند الله يوم القيامة, wanda yafi kowa sharri a wajen Allah ranar tashin alkiyama, abdun azhaba akhiratahu bi dunya ghairihi, wanda ya salwantar da lahirar shi saboda duniyan wani. Hadha sanadun da'ifun. Ay qatala ghayrahu li ya'khudha dunyahu, ka kashe mutum don ka karɓi dukiyarsa ko mulkinsa, fa azhaba bizalika akhiratahu. Misalin yana da yawa, ba shi wani lokacin ba shi da daɗin faɗi. Eh, ga su nan kana kallo, ga komai fili kana kallo. Eh, a je a kashe wani, je ka kashe min wani, je ka yi min kaza, je ka yi kaza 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 kaza. Nawa ka karɓa ka je ka kashe shi? Nawa aka yi, aka yi kujeran? Ko ka kashe ko ba kashe ba, za ka hau kujeran ba. Wanda zai hau kujeran shi zai hau kujeran shi ya ce maka je ka yi. Mana ka salwanta da lahiran ka saboda duniyan wani, saboda biyan bukatan wani, duniyan wani. Allah ya kiyaye. Babu kaffin lisani fil fitna, babin da ya zo lokacin da fitina ta yi fitina, kowa ya kama bakinsa. In ka saki harshenka bakinka, to shi kenan kai ma ka Allah ya kiyaye mai shi ma ya halaka kenan. قال حدثنا عبد الله بن معاوية الجمحي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ليث عن طاووس عن زياد سيمين كوش عن عبد الله بن عمرو قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: takunu fitnatun tastanzifu al-arab, fitina za ta kasance ta hada ta gama Larabawa, ta gama da Larabawa duk baki ɗaya, kisan ka da dangi. Qatlaha fi nari, al-lisanu fiha ashad min waqi as-sayf. Hadha hadithun da'if. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن الحارث قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن ابن البيلماني عن أبيه عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والفتن فإن اللسان فيها مثل وقع السيف. Lokacin da fitina ta yi fitina, harshe mutum ya saki bakin shi yana magana kaman kai kaman barnan da takobi zai shi, haka harshen ka zai. Hadha hadithun da'if. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثني أبي عن أبيه علقمة بن وقاص قال: مر به رجل له شرف, wani mutum mai daraja ya zo ya wuce mishi. Faƙala lahu Alqama, sai Alkama ya ce masa: inna laka rahiman wa inna laka haqqan, akwai dangantaka tsakani kuma kana da haƙƙi in faɗa maka. Wa inni ra'aytuka tadkhulu ala ha'ula'i al-umara, na ga kana ta kai ka waje wannan masu mulki, sarakuna, gwamnoni, masu mulki. Wa tatakallamu indahum bima sha Allah an tatakallama bihi, ka shiga wajen su ka faɗi abin da ka ga dama sai ka faɗa. Wa inni samitu Bilal ibn al-Harith al-Muzani sahib Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ma yazunnu an tabluga ma balagat Fayaktubu Allahu azza wa jalla lahu biha ridwanahu ila yawm al-qiyamah. Yace mutum zai je ya faɗi magana ta gaskiya, baya ganin cewa wannan maganan girmanta ya kai ya samu yardar Allah, sai Allah ya sa shi cikin yardarsa saboda kalma ta gaskiya da ya faɗa. Wa inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min sukhutillahi, mutum kuma zai je ya faɗi kalma cikin fushin Allah madaukakin sarki, ma yadhunnu an tabluga bi ma balagat, fayaktubu Allahu azza wa jalla alaihi biha sukhtahu ila yawm al-qiyamah, sai kuma Allah ya la'ance shi yasa cikin fushin Allah har zuwa ranar tashin alkiyama. Qala Alqamatu fanzur wai haka ma za ta kul. Yace sai Alqama ya ce kai ka fasan abin da kake faɗa. Wa ma za ta kallama bihi, fa rubba kalamin kad mana'ani an atakallama bihi ma sami'tu min Bilal bin al-Haris. Yace so da yawa magana za ta zo ina son in faɗa, sai na tuna da wannan hadisin sai na batta. قال حدثنا أبو يوسف الصيدلاني محمد بن أحمد الرقي قال حدثنا محمد بن سلمة عن ابن إسحاق عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم ياتي إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من سخط الله، mutum zai magana magana kuma cikin fushin Allah, shi bai sani ba, gani cewa ke ayi barko, ayi dariya, ayi barkwanci, ko ya fada saboda timasanci, ko ya fada da ya samu wani abu. La yara biha ba'san, baya ganin cewa wannan maganan akwai hatsari a cikin ta. Fayahawi biha fi nari jahannama 70 kharifan, wannan kalmar sai ta saka shi wutan jahannama shi tafiyan shekara 70. Qala haddathana Abu Bakr qala haddathana Abu al-Ahwas an Abi Hasin عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi ko ya yi shuru. Lokacin ya cika. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.